نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mai girma Grand Kadi, sauran kadis, chief registrar, sauran manyan jami'ai da suke aiki a wannan ofishi mai girma, ofishin gudanar da shari'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Soyayya da ƙauna da neman gudunmawa na aiki su ne suka ƙarfafa mana gwiwa muka zo gidanmu. Dama Grand Kadi namu ne, kuma yana tare da mu, yana ƙarfafa mana gwiwa, yana ba mu shawarwari. To kuma mun zo wani yanayi da muke buƙatar gudunmawa na shawarwari da tallafi, domin aikin nan da muke na al'amur bil ma'ruf iza zahara tarkuhu wan nahyu anil munkar iza zahara fi'luhu wal islahu bainan nas yana buƙatan waɗannan matakai da Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa guda uku. Alƙadi Mawardi a cikin littafin sana Alhakamu Sultaniya ya ce Hizba tana cikin walayat guda 10 da ya kamata a duk inda ake da musulunci ya zama akwai ta. Ya ce Hizba ta fara tun a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Suratun Nahali Allah ta'ala ya fara aikin Hizba. Ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fashai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Haka cikin Suratul A'rafi ya jingina wa Annabi alaihi salatu wasalam wannan aiki, yace ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha. Haka a cikin Suratul Tauba ya jingina wa muminai gaba ɗaya, yace wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Ya jingina wa muminai. Sai da Suratu Ali Imran yace wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Sannan ya jingina al'umman Annabi baki ɗaya, ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sannan jingina gwamnatoci, ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkari lillahi aqibatul umur. Waɗannan ayoyi sun kai 23 waɗanda suka yi magana akan amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sannan kuma Allah ta'ala ya la'anci wata al'umma saboda rashin yin wannan, yace kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kanu yaf'alu. Haka ashabu sabti da Allah ta'ala ya halaka da su, yake cewa yawan jauna alal ladzina hauna anusu wa najayna allazina hauna anusu, muka tseratar da wanda suka hana yin wannan barna. To kowa ya yarda cewa umarni da kyakkyawa wanda ya bayyana ba a yi, da hani da mummuna wanda ya bayyana ana yi, da kuma islahi tsakanin mutane shine ginshikin ci gaban al'umma. Shi sake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. To Hizba, Allah ya taimake ka, kamar da kashi na yau shekarar ta 23 da kafuwa, tunda aka kuzuzuta maganar shari'a a Zamfara, muka dawo shekara ta 2000 aka kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin Allah ji kansa Sheikh Isa Waziri da manyan malamai na jihar Kano duk kuna ciki. Aka yi wa shari'a kundi, aka kuma kaddamar da Hizba da mutum 260 ƙarƙashin jagorancin Dr. Aminu Din Abubakar, mahaifin shi mu Dr. Mujahid. Idan lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya ƙara faɗaɗa Hizba har ya ɗauki aka ɗauki mutum 10,000 a faɗin jihar Kano, ana da 'yan Hizba 10,000. Haka lokacin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo, da lokacin da Ganduje yake, daidai Hizba ta ci gaba. Yau ma gashi Allah ya sa tana nan. Fatan da muke wa Hizba nan ta ɗore, kamar yadda ake sallah, ake azumi, ake zakka, ake haji, haka ake buƙatan Hizba don yin islahi tsakanin mutane. Dama shi law enforcement yana da wahala. Duk inda za a ce za a tilasta mutane su bi doka, abu ne mai wahala. Wataran za a ji musu, wataran za su ji mana, wataran za a samu fahimta, wataran za su fi mu gaskiya, wataran za mu fi su gaskiya, wataran za a samu fahimtar juna. An sha kai mu ƙara a yi nasara a kanmu, mun sha kai ƙara mai nasara. Wannan dama aikin haka yake, kuma ba zai canza daga haka ba, tunda mutum da mutum ne ake mu'amala. To shi yasa muka ga aikin da muke yi shine mu duba waɗannan dokoki, musamman ɓangaren Immoral Act, shi ya fi yawan faruwa na rashin tarbiyya, rashin ɗa'a, musamman kuma yanzu Allah kama hanya ta zamani da social media ɗin nan, duk komai ya koma nan. TikTok ne, Instagram ne, waye, a nan ake komai yanzu. Karuwai sun koma nan, yan daudu sun koma nan, fasikai sun koma nan, kawalai sun koma nan. A nan ake haɗa group a gama komai.
In ana son a ittisali jinsi kuma sai dai a sa wannan, a ɗauko wannan, a kai wancan ɗaki, a ɗauko wancan, duk an gama komai, da direbobinsu da masu adaidaita sahunsu da komai suna nan, da lambobin waya, komai an gama da wayan nan da social media za a gama. Group group da muka kama sun fi 60 na ba su aikata baɗala. Akwai na matan aure, akwai na 'yan mata, akwai na zaurawa, akwai waɗanda su masu tallan gyaɗa suke so a dinga kawo musu. Yaran da ba su wuce shekara 15 ba suna yawa kan titi. Jarin gyaɗan nan, jarin gujiyan nan, jarin goron nan baya wuce 2,000, 3,000. Sai a zo a ɗauki 5,000 a ba yarinya. Shikenan, daga nan duk sanda aka ɗora mata goron nan, ta san da za ta kai a yi mata juye. Ana ƙyanƙyashe ƙananan karuwai. Mutane marasa imani sun kai nasu 'ya'yan makaranta, sun aurar da nasu 'ya'yan, sun kuma zo suna lalata 'ya'yan wasu. Wannan abu gwargwajon bincikenmu ya nuna mana an cinna wutar yaƙi a Zamfara, ta kai noma ya gagara. An cinna wutar yaƙi a Sokoto, an cinna wutar yaƙi a Katsina, an cinna ta a Naija. Waɗannan eriyan su suke yin noma mafi yawan arzikin da ake samu na abinci. An hana manoma zuwa gona. A yankin Maiduguri an filla kan manoma sun tafi girbi, an ɗora a kan jikunansu. Mu kuma Kano da Allah ya tsare mana harkar tsaron, sai kuma aka ɗauko duk mai baɗala sai ya ɗauko jakarta ce tafi Kano. Na kira DPO da yake nan, wato filin hoki, ya ce min daga nan gidan zu zuwa Dangi Round, ya ce nan gurin malam wata Santar Afirka ce. Mutanen Gabon, mutanen Kamaru, mutanen Chadi, mutanen Nijar, mutanen kaza, duk matar da take jin ta isa a karuwanci su ɗauko jakarta, nan za ta sauka. Daga nan kawalan da suke rarraba su a gidaje da unguwanni da hotel hotel da gurare, a nan suke. Mata da yawa, yara suna sha'awar shiga karuwanci don suna ga karuwan suna samun followers, suna samun kuɗi, ana sai musu girɗa girɗan motoci, girɗa girɗan motoci. Har wasu irin wannan sun burin ƙasa suna ganin cewa doka ba za ta iya yin aiki a kansu ba. To wannan abu mu kuma gashi an ɗora mana amana. Amanan nan dama tana kan wuyan kowa. To sai kuma gashi gwamnati ta ƙara ɗora mana amanan nan. Kuma muna ga 'ya'yanmu ne da yaran nan masu caka wuƙa su ƙwace waya da masu fizge jakunkuna. Kowa mun san gidansa, mun san babansa, mun san unguwanninsu. In ka je Zage za a gaya maka duk yara marasa keke. In ka zo Adakawa, in ka je Ƙofar Muzuga, in ka je Gwammaja, ka ce mai unguwa ba ni suna yara, ga 'ya'yanmu ne. To idan Allah bai sa an tashi an yi aiki yadda ya kamata ba, to yadda waɗancan jihohin, hatta kai yanzu a wasu jihohin ba a zama majalisa saboda 'yan bindiga sun hana. To nan gaba Allah, muna fatan Allah ya kiyaye, tsare. Idan wani abu ya tabbata aka ce an fara auren jinsi a Kano, mun kamo yaran da har engagement sun yi, sun yi wa juna kiss, sun ɗau hoto, sun tura ƙasashen Turai, ana ta murna cewa Kano cibiyar musulunci, daga nan za a fara. Allah ya taimake mu, Dr. Mujahid ya je kwaso yaran nan, aka zo da su, aka kira iyayensu, aka kira abokansu, muka ce koya ka abokansa biyar biyar. Hotel ɗin da aka yi, a zo da mai hotel ɗin, ƙarfe nawa aka yi, ya aka yi aka yi wannan taro. Aka zo da su. Kafin ka ce mai, har daga can ƙasashen abin an ɗauko musu lauyoyi, an ɗauko musu lauyoyi. Muka zo muka ce wa iyayenta, wannan abu za a ɓata sunan 'ya'yanku, kun ga ko fuskar su ba mu nuna ba. To da aka yi ta yaran nan wa'azi, aka yi ta musu wa'azi, da kansu suka ce sun tuba kuma ba sa buƙatan wannan lauyoyi, kuma magana an daidaita ta. Aka zo aka sa hannu da iyayensu maza da masu unguwanninsu da inda suke sana'a. Inda muka yi mamaki ma, ɗaya yana wata unguwa can yana wata sana'a daban, ɗaya yana wata unguwa, ya aka yi har suka haɗu, har aka zo aka yi wannan al'amari. To mu Allah ya taimake mu, mun kashe wannan wuta. Kuma mun bi wannan ƙungiyoyi, doka ce tun lokacin Jonathan aka yi 2013 cewa auren jinsi a Najeriya gwamnati ba ta yarda da shi ba. Shekara 15 za a ɗaura mutum ba zaɓar tari idan aka kama shi ya yi auren jinsi. Kuma ko a wata ƙasa ka yi ka shigo Najeriya da certificate ɗin, baya aiki. Ba za namiji ba zai auri namiji a Najeriya ba, namiji mace ba za ta auri mace a Najeriya ba. Cocin da ya haka, ko masallacin da ya haka, ko wanda ya kafa organization, ko ya yi taro, ko ya kirawo ai haka, ko ya kafa organization ya haka, shi ma ɗaurin shekara 10 ne. Duk sun turo mana dokokin daga Abuja. Saboda haka sai muke ganin lokaci ya da za mu tsarkake al'ummarmu, lokaci ya da za mu tsarkake al'ummarmu. Kuma mu ba muke shari'a, mun ba ma wa kowa komai. Abinda muke, Dr. Mujahid in ya samu labari, matakan nan guda biyar da muke ɗauka. Mataki na farko, ba mu san ana yi ba, ba mu da kunne, amma mutanen unguwa za su ce mana ana kaza a guri kaza. To abu ya zama a fili, tunda an ce na ɓoye ba ruwanmu da shi. Idza zahara, in ya ɓoya shi mutum da Allah ne. Mutum ya je ya laifin sa ɓoye, bai gaya kowa, kowa bai sani ba, shi da Allah ne. Amma in ya zamo a fili, to wani zai koya.
In ya zama a fili, wani zai ɗauka. In ya zama a fili, zai zama abin yaɗawa. To da haka da mun samu wannan takarda ta mutanen ƙorafin mutanen unguwa ana kaza, to sai kuma wannan takarda sai mu tura 'yan surveillance. Muna da 'yan Hizba da ba sa sa uniform, sai su je su tabbatar wannan abin da aka rubuto mana a takarda ana yi. Wata ran su yi mana report, wata ran ma su yi mana bidiyo. To muka samu wannan, sai mu ɗau mataki na uku, shine sai mu samu search warrant ko court order, wanda za ta ba mu dama mu je mu ɗebo waɗannan mutane mu kawo su. Idan muka ɗebo musu ka kawo su, a karanta musu laifin da suka yi, ga evidence, mu kai su kotu. Idan alkali ya gamsu da hujjojinmu, ya musu hukunci. In bai gamsu da hujjojinmu ba, ya ce ya musu gargaɗi kar su sake, a sake su. Shikenan, mun gama aikinmu. To waɗannan abubuwa yanzu muke, Allah ya taimake ka, muke neman taimako cewa duk abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa, muna so a dinga ba mu haɗin kai, ana ba mu goyon baya domin a tsaftace al'ummar nan tamu, a kuma tsarkake ta, a kuma samu ci gaba. Mun san abin yayi ƙarfi, yayi yawa, amma in ba mu tashi mun yi aiki ba, 'ya'yanmu muke ji, jikokinmu muke ji, jiharmu muke ji. Yadda Kano ta yi ƙaurin suna da musulunci da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatun Qur'ani da dalailul khairati da ishiriniya da majalisosin Alqur'ani da na hadisi da na fiqh da makarantun allo da islamiyya da yara mahaddatan Alqur'ani, kuma a ce wasu sun yi amfani da wannan dama sun tattali fasikai, sun dora musu bayan baya, suna wakiltar Kano, suna magana da sunan Kano. In kai dai kaga wani bidiyo sai hankalinka ya tashi. Yarinya yar karama shekara 15 tana cewa ni ce sarkin karuwan Kano. Wannan tana cewa duk wata tsinanniya ni ce shugabanta a Kano. Wannan tana cewa duk wata wacce aka ce mace je ki kya gani, to ki zo ki gani, ni za ki gani, ni ce shugaban waɗannan wanda za a gani. Eh, wata tana cewa kaza kaza. Eh, a nan garin malam, bidiyo yana nan, kana da shawar ka ai. Eh, suna faɗa waɗannan, suna nanatawa, ni ce kaza, ni ce kaza, ni ce kaza. Yan mata ƙanana ba su fi shekara 20 20 ba. Tana cewa in Allah an ce ki, to ki taho guri na, ni ce shugaban la'anannu. Wannan tana cewa in an ce miki je ki kya gani, to ki zo ki gani. Kuma suna dangana abin ga Kano. Sai muka fahimci abin kamar wani set up ne na makiya, na makiya ne suke son su yadda Kano ta kurin suna da musulunci, to a ji a bata mata suna, a ce cibiyar lalatattu ce. Wannan abu yana mana ciwo. Duk wannan kujerun da wannan nauyin da aka dora mana, wallahi Allah ya taimake ka, san musulunci da kishin Kano ne sa muka karba. Ba dan albashin da za a bamu ba, ba da wanda za su bi mu a baya ba, ba dan komai ba. Mun gaya musu, ba kuma nema muka yi ba, dukkan mu nan kiran mu suka yi, suka ce wannan babansa yayi ciyaman lokacin ina commander general, Dr. Aminu Dina Abubakar, tun can shekaru yake daukan bulala, yake bin yan gudu ibinin, yana korarsu da bulala.
Ai shahararre ne akan wannan.
Saboda haka aka ce to ga ɗansa ya zo ya riƙe. Ni kuma na yi abin nan lokacin Shekarau, abin nan Kwankwaso, na yi abin nan lokacin Ganduje. Yanzu aka da aka ce to in dawo in ci gaba. Ba ma na gari, na Saudiya, a kira na aka ce mai girma gwamna ya ce da an ce to ya girmama ni da ya bani, ni ma na girmama shi da na karɓa. Da aka zo a ci gaba da aiki. Alhamdulillah, abubuwa sai muga sun canza. Zamanin ya zo da abubuwan da bamu san su a da ba. Shi yasa muke neman mu sanar da kai abubuwan da ke gabanmu, kuma a ƙara ƙarfafa masu shari'a gwiwa akan irin waɗannan ayyuka. Mun san wahalar su ma, suna fuskantar matsaloli da irin abubuwan da za a iya, kuma suna mana ƙoƙari. Musamman akwai alƙalan da suna mana ƙoƙari, inda case ɗinmu ya je to ba a wasa da shi, ba a wasa da shi. Kuma da yawa wasu a ce a turo mana a yi musu tarbiyya, wasu a ce a mai da su makarantar islamiyya. Yanzu har wannan da ta ce ita ce shugabar 'yan maɗigo, kuma sannan ko ta auri miji to sai ya yarda ita ma ta auro mace. Eh, ita ma sai an ba ta dama ta auro mace. Ina nan da bidiyonta, ka ganta na Excellency. Eh. Ka ganta nan.
To.
Ta fito ta zagi shari'a mu, 'yar Ghana ce, ta zazzagi shari'a musulunci, ta zagi ƙasar, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, ba dokar Najeriya a kanta, ba wanda ya sai kaza. Sai Allah ya taimake mu sai ta faɗo kuma Kano. Ta faɗo Kano, sai aka danko aka kama na ita. Yanzu haka tana nan a kurkuku, kuma an ɗaure ta wata 6 da tara. Eh, wannan jakar ba ta ƙungiyar masu maɗigo ne. Kuma nan ma gayyato ta aka yi Kano, tana ganin Allah ya taimake mu, bayan ta zagi Najeriya, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, dokar musuluncin me, 'yan hizban banza, duk ta gama zagi. Sai kuma Allah ya kawo ta Kano, sai kuma mujahidan ko mana ita.
To yanzu duk da wannan, yanzu mun tura malama ta dinga koya mata karatun Qur'ani a kurkuku. Na sai Ahlari mai su'al wal jawabu da Arba'una Hadis da littattafan addu'o'i, Hisnul Muslim, an je ana koya mata a kurkukun don kar ta fito a banza. Kuma ta yi nadama, ta ba haƙuri, amma ɗaure tan ya sa yanzu yan suna ta ɗiban jakunkunan su suna barin gari. Dan wannan break ɗin da aka samu na kwana 3, har sun je sun kai ofishinmu na Hizba hari. Yan daudu suka ɗauki sanduna da gariyo da barandami suka je ofishin Hizba suna cewa tunda kwamanda ya tafi, yanzu Daudu ya dawo. Suka dinga kai sara, suka faffasa ofishinmu na abin nan. Ka gan shi na ranka da gashi na, eh, amma yan sanda sun je duk sun kamo su. Yan sanda, eh, sun kamo su, yanzu suna hannun yan sanda. Eh, an kamo su. Eh, suna cewa ai yanzu tunda malam ya tafi, yanzu za mu dawo mu hole. Malam ya dawo.
Kai, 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 kai. Allah ya sauke.
Ka gana yadda suke ɗauka abin suke ta buga a jikin ofishin Hizba.
Gashi. Su ne nan.
Su ne nan. Suna ta sara suna ihu. Eh, ba eh, yan daudu ne, gasan duk sun sha shafe shafe. Ga bilici, ga bilici na, eh.
Kano.
Saboda haka Allah ya taimake ka. A wannan abu da ya faru, wasu makiya ne suka kulla abin. Duk inda Hizba ta yi nasara, ta yi abin kirki, sai muka kai rahoto, sai a ƙi kai wa gwamna. Wannan kuskure da aka samu tun wata 5 ne aka je operation aka yi wannan abu, sai suka ɗauki wannan bidiyo, sai da suka bari gwamna ya tafi Saudiya, sai suka tura masa, suka ce Hizba tana kakkarya mutane, tana dukan mutane, tana cin mutuncin mutane. Shi kuma aka samu gap communication, bai kira mu ba. Wannan magana ita ce ta jawo muka ga cewa to idan aikin nan ya kare, ba shi da daraja. In aikin nan ba daraja ma, ba za mu iya yi ba. Zaka su 'yan Hizba, yaran nan 10,000, yau shekararsa 20, 10,000 ake ba su. Duk abin da ake sayawa 10,000 shekara 20, yanzu ya koma 100,000.
Ai ƙwarai, ya koma
Ba wanda ya taba complain 'yan Hizba nan ya ce ai ni 10,000 ta mun kaɗan ko ba zan zo aiki ba. In uniform ɗinsu ya mutu, suke ɗinka abinsu da kansu. To idan na bari a matsayina na shugaban 'yan Hizba aka ce ɗan Hizba, aka fito da muna, aka zazzage shi, aka ci mutuncinsa, inda kuma za a rufa mana asiri, to aikin ya kare.
Ya kare gaba.
Shi yasa na ga cewa wannan aikin ma ba zan iya ba, dole ne resign, domin na kasa gamsar da wanda suka sani aikin.
Gaskiya ne.
To Allah da ya sa kuma hakan sai zama alheri. Shi ma gwamna, bayan majalisar malamai ta jihar Kano ta je ta zauna da shi, ta zauna da ni, aka fahimci wannan rashin communication gap ɗin nan ne ya jawo.
Shi ya kawo.
Eh, da ya kirawo ni, "Malam, zo, me ya faru ko me yake faruwa?" da ba a samu waɗannan abubuwa.
Ba za a samu.
Saboda haka yanzu an fahimta, yawwa, kuma hakan sai zama alheri.
Eh, sai zama.
To da yanzu ya yi alkawari zai ba mu duk wani haɗin kai, ce mu je mu nemi haɗin kan masu shari'a, mu samu haɗin kan sauran jami'an tsaro, 'yan sanda, yawa, duk su.
Barkan ku da zuwa. Sannan ku.
Dr. Hadiza ya gidan Principal Sagiru Suleiman.
Au, to, to, to.
Yasa ce ai.
To, Allah sarki, barkan zuwa.
Ƙwarai da gaske.
Barka, Allah ya ji gaskiya.
Eh, amin, amin. Ita ce ɓangaren mata.
To, masha Allah.
Eh, in ka ga baiwa Allah nan, ranka da da take fama da harkar mata da matasa da yara. In tana gaya maka bayan shi, kin zauna, zauna ke ma. Ko kwamanda bata baki izini ki zauna ba. Kake ga wannan a tsaye, shi namiji ne. Eh.
Shi ma da zan samo masa abin nan ne. To, matsalar su dokar su ce.
Eh, su doka su ce su tsaya ɗin baya. Wallahi ga ƙoƙarin da take yi, abubuwan da ake kawo mata na ƙananan yara da mata, yara da aka samu 'yan shekara 12, 13, 14, malam, da an musu ciki. Kwanan nan kwanar Gafan ta ki shigo, muka kira 'yan sanda muka ce su taimaka mana su yi mana operation a gurin. Karuwai nawa aka ɗebo?
Guda 39.
39. 'Ya'yansu nawa?
‘Ya'yansu 29.
'Ya'ya 20. Duk 'ya'yan nan shegu ne. Allah ya taimake ka. Eh, duk shegu ne 'ya'yan nan. Ga ƙazanta, ga tsami, ga dauɗa, wata man ta al'ada ba ta da audugar da za ta tare, amma ana karuwanci a haka. Ita zo ta tantance mana na garuruwa nawa kika samu?
Eh, na an samu na Kano mutum 15, sannan kuma su Kaduna, har da ma garin da ba, har da 'yan Nijar.
Har da Nijar.
Amma dai duk wannan figures ɗin kaɗan ne.
Yanzu yana nan mun tara su.
Wannan operation sa ai saboda ba mu taɓa ganin irinsa ba. Za ka ga yawanci dai wurin masu zaman kansu nan, an san mutane ne da ba sa barin juna biyu.
Da su.
Haka ne.
To amma su za ka gan su da mai 'ya'ya biyu, uku, kuma ta kama kanti. Kuma kowanne ubansa daban da kuma bata ma san waye.
A dama za ta sani, ai zai wahala ta san ba waye.
Wasu da ciki ga shayarwa, amma a hakan suke yi. Yasa
Wata ma ta ce ai ranka ya daɗe, ta haihu ma babu yadda za a yi a yanke cibiyar, ta sa hannu ta take ta fincika jaririn, ta tsinke jijiyar, ta tsinke, eh, ai ya mutu ma, ya mutu. Ya dalilin ma da yasa police din suka gaya mana kenan, suka je suka kama. Yanzu suna nan waɗannan, ita ta zauna kwamishina ta Women Affairs, ya za a yi musu waɗannan da ganin ma talaucin da wahalar da aka yi interview da su, duk wahala ce da talauci da tsanani da rashin kula ma sa faɗa. Da za a yi ba su shawara, a yi musu addu'a, a ba su jari, da watakila ya fi. Suna nan yanzu, suna nan wannan abu na ofishin.
Eh, amma yanzu mun yi repatriation ɗinsu, kowanne mun cike musu form da hotunan su da komai, saboda gaba ko gwamnatin za ta iya empowering ɗinsu. Amma now dai mun kai kowace sai da aka je daga jami'in Hisba da kuma jami'i daga shi Women Affairs ɗin. Muka tabbatar mun kai su gida, wasu kuma wajen masu unguwanni.
To wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da yake faruwa. Allah ya taimake ka. Saboda haka ɓannin shari'a zai taka rawa sosai wajen inganta waɗannan abubuwa. Mu ba mu da kotu, ba mu da alkali, ba mu da shari'a, ba mu da komai. Aikin mu mu bi waɗancan matakai, mun kamo kai muke kawowa.
Wanda ai kai ne komai.
Mun kamo kai za mu kawowa. Kuma alhamdulillah, alƙalan da naka da alƙalin na Hisba da wancan na PRP da wannan na filin hoki, duk da sauransu, da duk ga suna a zaune. Duk wanda aka ce shari'ar mu ce ta Hisba, to ba a wasa da ita. To muna godiya, a ƙara ƙarfafa musu gwiwa, suna ba mu haɗin kai alƙalan nan. In dai an ce maganar musulunci ce kuma daga Hisba ta zo, to suna tsayawa su ga cewa an yi hukunci da adalci. Ba za a duba mu Hisba muka kawo ba, ko a duba shi mutum ba, mai doka ta ce. In farko ne za su ce to ko Hisba ku haƙuri, mutumin ya ce bai san dokan nan ba, yanzu ya fara karya ta, kuma tarbiya kuke so ku yi, saboda haka yanzu za mu sake shi yanzu a matakin farko, ko kuma kuna da case file, ku rubuta an taɓa kawo shi, ga abin da aka yi masa, ku je ku yi undertaking da shi, in ya sake sai ku sake kawo mana. Eh, to Allah ya taimake ka.
Godiya muke.